أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, الدكتور علي Shatima hafizahullah, insha Allah zai mana muhadara da ya fara gabatar da shi yau. Za mu yi na uku a cikin hadisai da Ibn Taymiyyah yake ƙaryata su ko kuma yake raunana su a cikin Bukhari da Muslim. Ba don komai ba Maulana Hujjatul Islam ya fara wannan majalisin saboda ya nuna wa ‘yan Wahabiyawa da suke so su tabbatar da wayansu hadisai wanda malamai na musulunci sun raunana su a bisa dalilai na nassin Alkur'ani, wanda suke so su tabbatar akan iyayen ma'aiki da sauransu, hadisai irin su na Hammad da malamai suka raunana su bisa dalili a cikin Alkur'ani, amma duk da haka su suna nasabta wayannan malaman da cewar suna ƙaryata maganganun ma'aiki ko kuma hadisan ma'aiki. Shi yasa Maulana yana so ya auna tsakanin wayannan malaman da kuma malaman da suka yarda, musamman ma Ibn Taymiyyah, shi ma yake raunana wayannan hadisai a cikin Bukhari da Muslim a bisa usulubi ko kuma ka'ida na shi kadai, babu wani ka'idan da malamai ya bi yana raunana wayannan hadisan. Insha Allah zai mana bayani cikakke. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Wannan bayani da kuka tambaya gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma hakika kasancewar Bukhari da Muslim littattafai ne masu inganci, kuma su ne littattafai mafi inganci bayan Alkur'ani. Alkur'ani ba za a ce ya inganta ba, cewa za a yi maganan Allah ne, kuma rashin yarda da ingancinsa daga Allah Maɗaukakin Sarki kafirci ne. Wannan shi zahiri ne ga duk kowane musulmi da yake a addinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mutane sun kasu kashi biyu. Akwai mutanen da suke amfani da wannan daman suke ƙaryata hadisan Bukhari da Muslim, suna cewa tatsuniyoyi ne, ba su yarda da hadisan Bukhari da Muslim ba. To wayannan mutanen sun yi amfani da wannan dama da wayansu mutane suke so su tabbatar da manufarsu a cikin hadisi na Hammad ibn Salama. To wannan na ɗaya, su masu ƙaryata Bukhari da Muslim dangane da wannan fahimtar, gaskiya su ma suna kan kuskure, kamar yadda su waɗanda suka tabbaka manufarsu a cikin hadisin Hammad su ma suna kan kuskure. Domin su waɗancan mutanen da suka ƙaryata Muslim ko kuma Bukhari gaba ɗaya, su a matafiyarsu ko a ra'ayinsu babu wani littafi da suka yadda face Ƙur'ani. To a faɗinsu cewa duk hadisai na Bukhari da Muslim ne ko na waɗansu littattafai ne, duk ƙarairayi ne. Wannan faɗin har da Ƙur'anin aka ƙaryata, saboda shi Ƙur'ani shi ya ba da bayanin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da hadisai. Domin shi Alƙur'ani ya ce, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya magana a bisa ra'ayinsa, duk abin da ya faɗa yana faɗa ne daga wahayin Allah Maɗaukakin Sarki subhanahu wa ta'ala. To duk lokacin da ka karanta musu wannan ayan sai su ce, to ai wahayin da ake nufi a nan shine Alƙur'ani. Sai kuma zaka ƙara karanta musu aya ta biyu da ma'aiki da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
A nan ma za su iya ce maka ai hakan ma Alƙur'anin ake nufi. To, za ka kuma iya kawo musu aya ta uku da ma'aiki, da Allah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa wa ma atakum wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. In ka ce musu haka, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka saukar mishi Alƙur'ani, ai bai tsaya hakan ba, sai da yayi bayanin Alƙur'ani. Bayanin Alƙur'anin nan shine hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi Qur'ani yake tabbatar da hakan: inna anzalna ilayka alkitaba litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Tarihi ya tabbatar, musulmai sun sani, dalilai na Qur'ani da hadisi sun tabbatar ma'aiki yana da hadisai. Ba zai yiwu a ce haka kawai aka saukar mishi Alƙur'ani, kawai da Qur'anin ya bar duniya bai taɓa yin magana ba bayan Alƙur'ani ba. Don ya taɓa yin magana dai, to za mu tabbatar ina maganganun suke. To wayannan maganganun su ne hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A bisa ka'idar da malaman hadisi ingantattu waɗanda suka inganta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su za a bi a san gaskiyar maganan ma'aiki da kuma ƙarairayi da aka sa cikin maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin sahabban nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake tare da su, zababbun mutane ne, Allah ya zaba musu shi, Allah ya zaba muku masa shi su, kuma su ma Allah ya zaɓe su don su kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nuna ya yarda da su a cikin dubunnan ayoyi cikin Alƙur'ani. To, aka zo ba a samu littattafai na hadisi ba a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a zamanin tabi'ai, sai dai ƙarshe-ƙarshen zamanin tabi'ai aka samu malamai da suka tara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da umarnin Umar ibn Abdulaziz ibn Marwan ibn al-Hakam, kamar yadda al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti yake faɗa cewa a cikin alfiyarsa na hadisi: awwalu jami'il hadisi wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar, wa awwalul jami'i lil abwabi jama'atun fil asri dhu iqtirabi كابن جريج وهشيم مالك ومعمر وولد المبارك، وأول الجامع باقتصار على الصحيح فقط البخاري، فمسلم من بعده، فالأول على الصواب في الصحيح أفضل، ومن يفضل مسلما فإنما ترتيبه وصنعه قد أحكم، وانتقدوا عليهما يسيرا، وكم نرى نحوهما نصيرا، وليس في الكتب أصح منهما بعد القرآن، ولهذا قدم مروي ذين فالبخاري، فما لمسلم فما حوى شرطهما، فشرط أول فثان ثم ما كان على شرط فتى غيرهما، وربما يعرض للمفوق ما يجعله مساويا أو قدم، وشرط ذين كون ذا الإسناد لديهما في الجمع والإفراد، فعدة الأول بالتحرير 2000 والربع بلا تكرير، ومسلم 4000، وفيهما التكرار جما وافي، من الصحيح فوت كثيرا، وقال نجل أخرم يسيرا، مراده أعلى الصحيح فاحملي أخذا من الحاكم أي في المستدرك. Ila dai zuwa dai baituttuka kusan 1000 dai. Al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti ya yi ta bayani akan ire-iren maganganu da nan gaba za su yi da kuma waɗanda aka yi su a zamanin farko da kuma zamaninsa akan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, aka waye gari dai a zamanin su magabata ma ana samun hadisai da suke ɗauke da maganganu a cikin Bukhari da Muslim. Kaga wayannan maganganu da suka yi ba zai kai ga raunin Bukhari ba gaba ɗaya, ba zai kai ga kuma raunin Muslim ba gaba ɗaya. Sai dai a samu waɗansu gurare da malamai za su iya magana a kansu, kuma hujja yana tare da malamansu, kamar yadda shi Ibn Taymiyyah yake faɗa. Mutane da yawa sun yi niza'i cikin hadisan al-Imamu Muslim, kuma gaskiya yana tare da su da sauransu. Wannan duka ana magana ne akan ire-iren hadisan nan da ba su wuce ana irga su a hannu ba, kamar irin hadisin Hammad ibn Salama da kuma sauran hadisai. Amma kuma aka waye gari aka samu shi Ibn Taymiyyah rahimahullah Ya raunana, ya ƙaryata, kuma ya inkarin hadisai da yawa a cikin Bukhari da Muslim. Abinda na samu ni a karan kaina na samu sun kai hadisai 70 zuwa 70 da sama, wayanda Ibn Taymiyya a karan kansa shi ya raunana su, in ma ya raunana asalin hadisin, ko kuma ya raunana ma'anar hadisin, ko kuma ya raunana ɗaya daga cikin mazajen hadisin, ko kuma ya je ya raunana wani hadisi da ya inganta a gurin malaman hadisi a ƙa'idarsu da suka zuba suka tabbatar da ingancinsa, yana raunana su, irin hadisin kama rana da aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake bacci a yatsan Sayyidina Ali ibn Abi Talib da sauransu dai, hadisai da dama dai Ibn Taymiyya waɗanda ba masu cikin Bukhari da Muslim ya ƙaryata su. Kuma har ma Ibn Hajar al-Asqalani shi kansa yake cewa wannan ai raddun lin nass bil qiyasi, wa wannan raddi ne, wannan mayar wa ma'aikin nassinsa ne da ƙiyasi da kuma mujarrad na tawahumi, zanni da sauransu ake mayar da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yanzu muna kan magana akan Sahihul Bukhari da Muslim. To shi maganan nan abin da ya kawo shi hadisin al-Imam Muslim ɗin da ya rawaice shi daga Abubakar ibn Abi Shayba, daga Affan, daga Hammad ibn Salama, daga Thabit al-Bunani, daga Anas ibn Malik cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abi wa abaka fin nar. To akan wannan hadisin ne wa'annan maganganu da cece kuce gaba ɗaya suka faru. Kasancewar hakan, za mu fara da hadisan Muslim ɗin da Ibn Taymiyya shi kaɗai ya raunana su. Babu wani malami da ya goyi bayansa akan wannan raunanawan. Kai wa'yansu malaman ma suka ce inkarin hadisin ma yayi gaba ɗaya, ma'ana ƙaryata hadisin ma yayi gaba ɗaya. Akwai almalamai da suke tare da shi Ibnu Taymiyya ɗin, irin su Ibnu Qayyim al-Jawziyya, har ma suke tabbatar cewa ma'aiki sam bai faɗi wannan maganan ba, kuma hadisan nan suna cikin Muslim. To kasancewar hakan, muke so mu bayyana wa duniya cewa fa malamai da suke wa addini hidima, suke wa hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hidima, kowanne yana da uzurinsa, kuma wayannan uzurrukan in an ce ba za a ɗauka wannan gurin ba fa, to dole sai an ɗauke shi daga wancan gurin. In baka ɗauki na su malaman da baka so ba, dole sai ka ɗauki na malaman da kake so, domin su ba su baka damar ko ba su lamunta maka cewa dukkan hadisan da ke cikin Muslim ingantattu ba. A'a, babu wani malami da ya faɗa maka haka. Domin ka ce kai kana tare da su Ibnu Taymiyya, to su ne mutanen da muke magana a kansu a yanzu haka. Sai mu san ya za ka yi ka raunar da maganan Ibnu Taymiyya a wannan matsalar, ko kuma ka ce shi jahili ne, bai san ingancin Muslim ba. Faɗin hakan kuma zai yi wuya ga ɗan Izala, kuma ban ga ladabi tare da faɗin hakan ba, musamman a gurin 'yan Izala. Shi yasa muke kiransu su fahimci cewa hadisai da Ibn Taymiyyah ya raunana su cikin Bukhari da Muslim kaɗai sun kai hadisai 70 da sama. 70 da sama. To za mu fara faɗakar da mutane ire-iren hadisan nan ɗaya bayan ɗaya don a fahimci cewa aikin da malamai suka yi fa ba aikin banza ba ne, kuma sun yi shi a bisa dalili, kuma sun dogara da dalilai lokacin da suke yin abubuwan nan. Face dai muna da bahasi da kuma nazari da kuma mulahaza game da wa'insu inkarin Ibn Taymiyyah da yake yi ga wa'insu hadisan Bukhari da Muslim, saboda ba a kan ka'idar da malaman hadisi suke tabbata ba, suka tabbata a kai ba, shi yake kawar da hadisan, shi yake raunana hadisan Bukhari da Muslim. Misali, zan baku misali hadisi ɗaya a cikin Sahih al-Imam Muslim, hadisin nan da yake cewa haddathana Sa'id ibn Mansur, haddathana Hushaym, akhbarana Husayn ibn Abd الرحمن قال كنت عند سعيد بن جبير فقال أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ قلت أنا. ثم قلت أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال فماذا صنعت؟ قلت استرقيت. قال فما حملك على ذلك؟ قلت حديث حدثناه الشعبي. فقال وما حدثكم الشعبي؟ قلت حدثنا عن بريدة بن حصيب الأسلمي أنه قال لا رقية إلا من عين أو حمى. فقال قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عرضت علي الأمم فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم، فرأيت النبي ومعه الرهيط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي ليس معه أحد. إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى صلى الله عليه وسلم وقومه، ولكن انظر إلى الأفق، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: انظر إلى الأفق الآخر، فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله، وقال بعضهم، وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما الذي تخوضون فيه؟ فأخبروه، فقال: هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: أدعو الله أن يجعلني منهم، فقال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: أدعو الله أن يجعلني منهم، فقال: سبقك عكاشة. Wannan hadisin yana cikin Muslim. To hadisin nan yana cikin Muslim, amma abinda za mu duba shine Ibn Taymiyyah me yayi akan wannan hadisin. Me yayi akan wannan hadisin? Na ɗaya dai, duk duniyar musulunci sun yadda hadisin nan ya inganta. Ya inganta domin sharɗi ne na Bukhari da Muslim. Hadisin ne, lafazin ne kawai na Muslim, amma akwai a cikin Bukharin hadisin nan da wani kuma lafazin daban. Sai dai lafazin da Muslim ya zo da shi a cikin Muslim ɗin akwai waɗansu ƙare-ƙare da Imam Muslim ya yi su. To wannan ƙare-ƙaren an samo shi ne daga malamai magabata kafin al'imamu Muslim. To Muslim shi ganin ingancin shi wannan malamin ya rawaici wannan hadisin, ya rawaici wannan ziyada. Kasancewar hadisin ya inganta ta ɓangaren isnadin, ya inganta ta ɓangaren matani, amma duk da haka Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin fatawansa yake cewa wa qad rawa fihi wala yarqun. Kaga al-Imam Muslim ya rawaici lafazin wala yarquna a cikin lafazinsa a cikin hadisin nan da Ibn Abbas ya karance shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa huwa, faɗin cewa la yarquna ghalat, kuskure ne. Kuma ya sake maimaita maganan da cewa wa riwayatu man rawa fi hadha, riwayar wanda ya rawaici a cikin wannan hadisi na cewa la yarquna da'ifa, wannan riwayan rauninniya ce kuma ghalat, kuskure ne. To abun mamakin kuma ba a nan ba ne. Abun mamakin shi almajirinsa Ibnu Qayyim al-Jawziya shine ma abun mamaki. Shi duk dai inda Ibnu Taymiyyah ya taka a nan zai aje kafarsa. Duk abin da Ibnu Taymiyyah ya faɗa, ko ya zamanto haka yake ko ya zamanto ba haka yake ba, tare da cewa ya san ba haka yake din ba, amma kuma ba da zai tashi ya bawa wannan maganan ta malaminsa kariya, ya bashi nasara, kasancewarsa gaskiya ne ko ba gaskiya ba, duk ba ruwansa. Inda za ka fahimci hakan a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, a cikin wannan littafin da ya fara magana akan wannan hadisin da yake cikin Sahihi Imam Muslim, kaga yadda yake magana akan hadisin da kuma yadda yake raunana matsayin al-Imam Muslim, na cewa fa yana nuna kamar shi in kadai shi kadai ya rawaici hadisin ma fa hadisin ba inda ake so ba yake. Saboda ya ce me? Yace da ya ambaci hadisin nan la yarquna, sai ya ce zada Muslim wahdahu, al-Imam Muslim shi kadai ya ƙara wannan. Kaga wannan maganan, al-Imam Muslim shi kadai, ashe in ya dawo da abu, to ashe akwai magana a cikin abun kenan. To ba haka yake ba. Akwai abubuwan da za a yi magana a kansu, kuma akwai abubuwan da ba za a yi magana a kansu ba saboda ingancinsu. Ka gani, saboda haka kasantuwarsa shi kadai ya rawaici hadisin, wannan ba zai kawo rauni cikin wannan lafazin ko kuma cikin hadisin ba. Amma shi ya ce me? Yace zada Muslim wahdahu, al-Imam Muslim shi kadai ya zo da ƙarin cewa wala yarqun. Sai kuma ya ƙara cewa fa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqul, naji malami na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah na cewa hazihi ziyadatu wahmun min ar-rawi, wannan ƙarin na cewa wala yarquna kuskure ne, wahmi ne Daga marawaicin hadisin, ana nufin Sa'id ibn Mansur. Sa'id ibn Mansur kuma shaihi ne na Bukhari da Muslim gaba ɗaya. A cikin kuma Sahih Bukhari da Muslim gaba ɗaya. Lafazin da shi ya rawaice shi kuma an tabbatar wannan nasa ne lafazin. Kalima ta la yarquna daga gurin shi aka samo. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce kalima ta la yarquna ɗin nan lam yakulin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki bai faɗe shi ba sam sam. Ma'aiki bai faɗi wannan lafazin ba sam sam. Aha, to duk abin da zaka ce ma'aiki bai faɗe shi ba sam sam, to abin fa ya zama ƙarya, abin bai tabbata ba, abin kuma ba gaskiya ba ne. Kar a ruɗe mu, cinnar zan yi dai? Cinnar zan yi gulle. Abin bai tabbata ba kuma abin ba gaskiya ba ne. Sabida kasancewar hadisin yana cikin Muslim, kuma ganin cewa shi bai lura da dalilan Ibnu Taymiyya, shin dalilan nan suna kan ka'ida ne ko ba su kan ka'ida, duk ba ruwansa. Shi Ibnu Qayyim al-Jawziya duk ba ruwansa da wannan, kawai dai daga jin malaminsa cewa wannan ƙarin ba gaskiya ba ne, shi kuma ya shigo cikin ƙaryata wannan ƙarin. To, kuma sai shi Ibnu Qayyim al-Jawziya ya dawo da dalilan malaminsa. To, ku ji dalilan. Dalilan, li'anna ar-raqi muhsinun ila akhihi. Li'anna ar-raqi muhsinun ila akhihi. Shi mai shi ar-raqi. Nduso yadi? Nduso adi? Sai Ibnu Qayyim al-Jawziya yake cewa, li'anna ar-raqi muhsinun ila akhihi. Dalilin sa na farko shine, shi mai ba da magani, ar-raqi shine mai ba da magani dan ya warkar da wata cuta a jikin wani mara lafiya. Shi muhsinun ila akhihi, mai kyautatawa ne ga ɗan uwansa. Ibn Qayyim ya ce, wa qad su'ila an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam 'anir ruqa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa an tambaye shi akan ruqya. Da aka tambaye shi ya ce fa qala, ya ce, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al. Duk wanda ya so ya amfani ɗan uwansa to yayi. Sai kuma ya ƙara da cewa la ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan. Amma riwayan yadda ya zo a cikin Muslim, la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Wannan shine riwayar da ya zo a cikin Muslim. Amma shi abin da yake nufi a nan shine ma'aiki ya ba da umarni a kyautatawa ‘yan uwa na gurin lokacin da suka samu rashin lafiya, a yi musu magani. Don haka shi duk mai magani sunansa raƙi, ma'ana mai ba da magani. In an ce almustarqi, mai neman magani ne a gurin mutane. Wannan Ibn Taymiyyah bai yi inkarin lafazin nan ba. Lafazin da Ibn Taymiyyah ya yi inkari shine arraqi, ma'ana yarqun, waɗanda suke ba da magani ga mutane. Ya ce wannan faɗin haka ɗin gaskiya kuskure ne, ya ce. Sai ya fara, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya fara bayani akan bambanci tsakanin arraqi, mai bawa mutane magani, da kuma almustarqi, da kuma mai neman magani a gurin masu magani. Sai ya ce wal mustarqi, mai neman magani, sa'ilun, shi matambaye ne, mai tambaya ne, multafitun ila ghairi llahi bi qalbihi, kuma ya juya wa mutane, ya bar Allah har da zuciyarsa. Wannan shine al-mustarqi, ta'rifin Ibn Qayyim al-Jawziyya kenan. Sai kuma ya ce warraqi, mai yi wa mutane magani, shi kuma muhsinun, mai kyautata musu ne, nafi'un, mai yi musu amfani ne. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce qultu, shine yake faɗa, ya ce qultu, nace, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, la yaj'alu tarka al-ihsani lil-ma'dhuni fihi sababan lis-sabaqi ila al-janan. Ba zai sanya barin abin da ya ba da umarni a yi dalilin shigowa gidan aljanna. Ma'ana, ba zai sanya abin da ya ba da umarnin a yi ya sanya barinsa shine dalilin shigowan gidan aljanna ba. Sai ya ce wa hadha bi khilafi tarkil istirqa'i, wannan ya samu bambanci tsakaninsa da ainihin mai neman magani. Shi mai neman magani fa innahu tawakkulun ala Allah, shi ya dogara da Allah, wa ragbatun an su'ali gairihi. Aha, shi kuma shi wanda baya neman magani, shi ya dogara da Allah kuma ya bar roƙon mutane, ya yarda da abin da Allah ya kaddara masa. Sai Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce wa hadha shay'un, wannan ma daban ne, wa hadha shay'un, arraqi ma daban ne, almustarqi ma daban ne. To za mu ji raddin Ibnu Qayyim al-Jawziya, za mu ji raddin Ibnu Qayyim al-Jawziya da ya ce a cikin Fathul Bari lokacin da ya zo cikin wannan hadisin, ya ce waqa'a fi riwayati Sa'id ibn Mansur inda Muslim. A cikin riwayan Sa'id ibn Mansur da yake gurin al-Imam Muslim, akwai lafazi da Sa'id ibn Mansur ya zo da shi na cewa wala yarquna. Sai Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyya ya ce, Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce, Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce wa kad ankara Shaykh Taqiyuddin Ibnu Taymiyyah hadhihi ar-riwayata. Ash-Shaykh Taqiyuddin Ibnu Taymiyyah yayi inkarin wannan riwayar, wa za'ama annaha ghalatun min rawiha, har ya tabbatar cewa yayi da'awar cewa wannan kalima la yarquna ɗin nan kuskure ne daga waɗanda suka rawaice shi. Ko ya zamanto Muslim din ne yayi kuskure, ya zamanto shi Sa'id ibn Mansur din ne yayi kuskure. Ka san shi Sa'id ibn Mansur malamin al-Imam Muslim ne. Shi al-Imam Muslim ya rawaici wannan lafazin daga gurinsa ne. To kuma in ma Muslim din ne yayi kuskure, in ma Sa'id ibn Mansur din ne ya kuskure. To amma magana mafi gaskiya shine kuskuren a fahimtar Ibn Taymiyyah daga Sa'id ibn Mansur ne. Shi kuma Sa'id ibn Mansur, Ibn Hajar ya ce ajaba gairuhu, ga shi amsan da za mu bawa Ibn Taymiyyah ko kuma za a bawa Ibn Taymiyyah. Na farko, bi anna ziyadata min athiqati maqbula. Wannan kalima ta la yarquna ziyada ce daga waɗanda aka yadda da su daga cikin malaman hadisi, kuma ƙarin su ga hadisi ƙarbebbe ce daga gurin ko a gurin kowane malamin hadisi. Sai ya ce wa Sa'id ibn Mansur, Sa'id ibn Mansur ɗin da al-Imam Muslim ya rawaici wannan lafazin a gurinsa, hafiz, malami ne, hafizi ne wanda aka yadda da shi daga cikin malaman hadisi. Kuma ya ƙara da cewa wa qad i'tamadahu al-Bukhari wa Muslim. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim gaba ɗayansu sun dogara da shi cikin hadisansu a cikin Bukhari da Muslim ɗin. Sai kuma ya ƙara da cewa wa i'tamada Muslim ala riwayatihi hadhihi. Al-Imam Muslim ya dogara da wannan lafazi da ya ƙara cikin hadisi, ya tabbatar da shi a matsayin ingantaccen lafazi. Na biyu ya ce Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa bi anna taghlitar rawi, kuskurantar da jingina malamin hadisi wanda ya rawaici wannan lafazin irin su Sa'id ibn Mansur, jingina su zuwa kuskure, ma'a imkani tashihi ziyada, tare da kasancewar wannan ƙarin zai yi ya samu mazauni, to la yusaru ilaihi, wannan jingina su da aka yi zuwa kuskure gaskiya ba za a yarda da su ba, kuma ba za a bi su ba, ba za a kuma ɗauka su ba. Na uku, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wal ma'na alladhi hamalahu ala taghlit ar-raqi mawjudun fil mustarqi. Ma'anar da ya sa shi ya kai shi har ya raunar da lafazin la yarquna, to wannan ma'anar fa za a samu a cikin lafazi da yake ganin ya inganta da ake cewa la yastarquna din. Ma'ana raƙi da mustarqi duk za a samu ma'anar da ba a so a ciki, in har wannan shine dalilin ingancin. To sai kuma ya ce Ibn Hajar al-Asqalani ya ce Ibn Taymiyyah dalilin da ya bayar na raunin hadisi, na raunin wannan lafazin, shine bi anna alladhi la yatlubu min ghairihi an yarqiyahu tammu tawakkul, wanda wai ba zai roki mutane dan su warkar da shi ba ɗin nan, wannan yana da cikakken tawakkuli. In har wannan shine dalilin, Ibn Hajar ya ce in har wannan shine dalilin, alladhi yaf'alu ghayruhu bihi, ai shi wanda wani zai yi masa ruqiya din, shi ma yanbaghi alla yumakkinahu minhu, shi ma kar ya ba da daman a yi masa magani. Li ajli tamami tawakkuli, sabida shi ma ya samu cikakken tawakkuli mana. Sai ya ƙara da cewa walaysa fi wuqu'i dhalika min Jibril dalalatun ala al-mudda'a. Babu daga cikin hadisin da Ibn Taymiyyah ya rawaito na cewa mala'ika Jibril shi ma yayi wa ma'aiki ruqya, babu a cikin hadisin nan dalilin da zai sa a rushe wannan lafazin. Sai kuma ya ce wala fi fi'lihi aidan dalala. Kuma babu daga cikin kasancewar hadisai sun tabbata na cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutane ruqya, to wannan shi ma babu dalilin rushe wannan lafazin a cikinsu. Domin li'annahu, shi ma'aiki, fi maqami tashri'i wa tabyin al-ahkam, yana matsayin bayyana wa mutane hukumomin Allah da kuma shari'an musulunci ne. Don haka wanda ya zo don ya yi maka bayani ba lallai ba ne sai ya aiwatar da ayyukansa a matsayinsa da Allah ya ajiye shi. Dole ya sauko matsayin mutane da ya zo cikinsu, ya same su da kuma halaye daban-daban, ya nuna musu addininsu ta yadda za su fahimta. Wanda ya kasance haka ba lallai ba ne sai ya bar ruƙuya, ba lallai ba ne sai ya bar neman ruƙuya, saboda shi yana matsayin ya bayyana wa mutane matsayin abin da ya zama ja'izi a yi shi da kuma abin da zai yiwu a yi shi da kuma abin da ba zai yiwu a yi shi ba. Sai kuma Ibn Hajar ya ce wa yumkinu an yuqala, zai yi kuma a ce innama taraka al-madhkuruna ar-ruqa wal istirqa. Dalilin da yasa mutanen da hadisin Ibn Abbas ya ambace su na cewa humul ladina la yarquna wala yastarquna wala yakta'una wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun, wa'annan mutanen dalilin da yasa suka bar ruqya, suka bar kuma neman magani, hasman lil madda, dan su yanke zari'a ta zari'ar da zai kai su ga barin tawakkuli, cikakken tawakkuli ga Allah madaukakin sarki. Domin ya ce li anna fa'ila dhalika la ya'manu an yakila nafsahu ilayhi, domin mai neman magani ba zai rasa ya ɗan jingina ga maganin dan ya nuna ko a zuciyarsa, ko da na ɗan lokaci ne, ya nuna cewa maganin shi zai warkar da shi. Kaga a nan kuma zai iya ya manta da Allah, ya sauko daga ainihin matsayi da ya dace zuwa wani matsayi daban. Sai ya ce wa illa, amma ba haka ba, ya ce farruqyatu fi zatiha laysat mamnu'a. Ruqya dai a zatinsa kaga ba a hana shi ba a shar'ance. Wa innama muni'a minha ma kana shirkan aw ihtamala, abin da aka hana a cikinsa abin da shirka ya shigo masa ko kuma abin da ana tsammanin shirka zai shigo cikinsa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Hajar ya ce, shi yasa ma'aiki ya ce la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Sai ya ce fa fihi isharatun ila illati nahyi kama taqaddama takriru dhalika wadihan fi kitab at-tibbi. Dan haka wannan hadisi na farko da Ibnu Taymiyya ya raunana shi a cikin Muslim, kaga dalilan da ya kawo na wa'yansu dalilai ne na gefe-gefe da ba za su iya rushe asalin hadisin ba. Kuma wayannan dalilan malaman hadisi ba su ɗauke shi a matsayin dalili da za a rushe hadisin da ya inganta ba. To in har za mu yi wa Ibn Taymiyyah uzuri akan wannan raunanawar da ya yi ga hadisin da duk duniya babu wanda ya raunana shi sai shi, to fa dole mu ba wa sauran malaman uzuri gurin tabbatar da abin da suka tabbatar na cewa fa hadisin da ya zo a cikin Muslim na Hammad ibn Salama daga Thabit al-Bunani daga Anas da yake ɗauke da lafazi muhtamali, ka gani dole a yi musu uzuri kuma a yadda da su, saboda su dalilansu ya fi inganci. Ta ɓangaren isnadi su suna da dalilai da dama da mutane ba su isa su warware su ba. Ta ɓangaren kuma lafazin suna da dalilai da dama da mutane ba su isa su rushe su ba. Haka kuma hadisin an tabbatar hadisi ne na mutum ɗaya, kuma hadisi na mutum ɗaya ko hadisi ba zai iya rushewa, ba zai ma rushe hadisi ba, balle nassin Alƙur'ani. To dole mu koma ga nassin Alƙur'ani, domin abu ɗaya da mutane ya kamata su fahimta nan shine shi da Allah madaukakin sarki ya saukarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam addinin musuluncin nan da kuma Qur'ani, ai bai tsaya haka ba, sai da ya bashi umarnin ya bi abin da aka saukar mishi.
To ka gani, ya ce summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri, sai ya ce me? Yace fattabi'ha. Kamar yadda aka ba mu umarnin bin ma'aiki, haka shi ma aka ba shi umarni ya bi littafin Allah. To yanzu fa abin da za mu fahimta nan shine Alqur'ani shine matbu', ma'aiki shine tabi', ma'aiki shine zai bi Qur'ani. To maganan Allah shine abun bi, maganan ma'aiki shi mai bin maganan Allah ne. To mai bin maganan Allah ne, to mai bi ba zai kawo tsabanin abin da yake bi ba ai. Mai bi ba zai kawo tsabanin abin da yake bi ba. To dole in har an fahimci akwai mu'arada tsakanin nassin Qur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to abin dubawan zai koma ga ainihin hadisin. Kuma ya koma hadisin fa, kaga malaman hadisi duk duniya tun da lokacin da aka fara magana akan isnadi na jarhi da ta'dili, ka taba in an yi maganan, in za a yi magana, za a yi magana ne, misali hadisin Hammad, in daga Abubakar ibn Abi Shayba ne, daga Affan ne, daga Hammad ne, daga Sabit ne, daga Anas ne ko? Anas shi sahabi ne. Duk malaman duniyan nan da suke magana akan hadisi ba su kai maganansu, ba su kai kan sahabi ba fa. Duk maganan da za su yi akan tabi'i yake, ko kuma su yi magana akan wa? Akan Sabitul Bunnani, tabi'i ne, domin taba sahabi ba zai yiwu ba. Abin da za a taba shine wanda ya rawaici hadisin daga sahabin, ko na ɗayan, ko kuma a sauko zuwa Hammad ibn Salama ɗin da ya rawaici hadisin daga wanda ya rawaici daga sahabi, ko kuma a koma kan ainihin shi Affan ɗin da ya rawaici hadisin daga Hammad ɗin daga sahabi, daga Sabi ɗin daga sahabin, ko kuma a koma kan ainihin shi Abubakar ibn Abi Shayba ɗin da ya rawaici hadisin daga Muslim dai, ko a raunana Muslim ɗin, ko a raunana Abubakar ɗin, ko a raunana Affan ɗin, ko a raunana Hammad ɗin, ko a raunana Sabit ɗin, ko a raunana Sabit ɗin, amma dai ba za a kai kan sahabin ba. Sahabin za a bar shi a inda yake, domin shi ba zai yi wa ma'aiki ƙarya ba. Ƙaryan dai in har ya faru ƙaryan akwai shi, to a tsakanin mutanen nan ne za a samu. Shi yasa ba za ka taɓa jin wani sahabi da'ifi ba. An gane? To mutane ya kamata su lura wannan haɗarin, saboda wayancan mutanen babu an yanke magana a kansu na cewa su mutane ne da su mutane ne shaidu ne na gaskiya, kamar yadda Allah ya ba da shaidan hakan: lil fuqara alladhina ukhriju, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, sai ya ce ulaika humu as-sadiqun. Kaga Allah ya riga ya tabbatar da cewa su masu gaskiya ne. To in su masu gaskiya ne a shaidan Allah, to a cire su a cikin magana, to a koma kan waɗanda Qur'anin bai yi magana kai tsaye a kansu ba. To shi yasa malaman hadisi suke magana akan tabi'ai zuwa atba'i tabi'in zuwa dai waɗanda suke bayan su, ba za su hauro kan ainihin sahabbai da Allah ya tabbatar da gaskiyansu ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Don haka mutane da suka ce hadisin Hammad bai inganta ba, ba su ma isa su ƙaryata sahabi ba fa, balle a je a ce musu wai sun ƙaryata ma'aiki. Kaga ƙa'ida ma ba zai taɓa yiwu ba, ƙa'ida ma ba zai taɓa yiwu ba. In har yin hakan ƙaryata ma'aiki ne, to fa ga Ibn Taymiyya farko wanda ya ƙaryata ma'aiki. Duk duniya babu wanda ya ƙaryata ma'aiki in ba shi ba, saboda shi ya kaɗaita da ƙaryata hadisi, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa wa kad ankara Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah hazihi ziyada. A gani ba ƙaryatawa ba ne, to ba hadisin ya ƙaryata ba, ba sahabin ya ƙaryata ba, ba kuma ainihin manya-manyan mutanen da aka abin nan da su suka ya ƙaryata ba, a'a, mutum ɗaya ne ya zo da wani lafazi da sauran mutane ba su zo da shi ba, shine Sa'id ibn Mansur a cikin riwayan. Kuma shi duk da kasancewarsa shehi ne na Bukhari da kuma shehi ne na Muslim da kuma shehi ne na malamai ashabu sunan, wannan duk Ibn Taymiyyah bai gani ba. Shi da ya gani lafazin bai yi masa ba, sai ya ce lafazin nan da'ifi ne, kuskure ne, ma'aiki bai faɗe shi ba. Ya kawo wayannan dalilai da ba su akan ka'idar malaman jarhu da ta'dil. Kuma wannan shine abin da ya dace mutane su fahimta, dan kada su tuhumi malamai da cewa sun ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ko sahabi ba su isa su ƙaryata ba, illa dai mutanen da suke bayan sahabbai, daga su ake samun wa'annan Kusakuran ko da an samu. Allah ya samu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da bayyana hadisai da Ibn Taymiyyah ya yi magana a kansu cikin Bukhari da Muslim, su kusan 70 da ina ji uku ne zuwa huɗu. Insha Allah kowanne za mu yi bayani a kansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.